Kamar haka. Dan kana akan transfer, zaka zo ka saita bankin da kake so ka cire. Misali, idan irin Lotus to Lotus ne kamar da irin da, idan wannan bankin to wannan bankin ne, so zaka zaɓi na farko ne. Idan kuma Other Bank ne kamar da zaka zaɓi na biyun. Da yake mu ba wannan banki zamu tura ba, wani banki ne daban, zamu zo mu zaɓi inda aka ce to Other Bank ɗin kamar da zamu zo mu danna shi kamar haka. Da mun danna akan to Other Bank, zamu zo mu sa account number wanda zamu tura. Hello friends, barkamu da yau, barkamu sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau ina tafi da wani sabon banki wanda zai baka damar samun ₦500 a cikin wannan sabon banki mai suna Lotus Bank. Wannan sabon banki ne wanda ya samu license daga CBN. A yanzu haka idan ka je banki ka je zaka duba sunan bankuna, zaka samu wannan bankin mai suna Lotus Bank. Wannan sabon banki ne wanda ya samu license daga CBN. Domin ganin hakan zai kasance kai tsaye, idan muka yi mana subscribing ba a wannan channel, danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, ka zabi all. Sannan kai like na wannan bidiyo, idan da dama kai share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da fari na ajiye muku link na wannan application na banki mai suna Lotus Bank kamar haka a description na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyo nan, zaka ga description ya bayyana, zaka ga link guda biyu wanda masu iPhone App Store za su yi amfani da shi, masu Android shine nasa a farko, masu kuma App Store za su je sauke nasu a cikin App Store su sauke shi kamar haka. Ni already ga nan Android garin na sauke nawa kamar haka, sai in buɗe shi kamar da kuke gani. So dan ka buɗe fuska ta farko shine zai buɗe maka wannan fuskar kamar da kuke gani. Za ku ga akwai get started, akwai kuma sign in. Sai ka zo ka danna akan get started a domin ka fara, kasancewar kai farko ne baka fara budewa ba. So zaka danna akan get started. Dan ka danna akan get started, kamar da kuke gani, akwai option guda uku. Zaka danna inda aka ce option na uku ɗin nan wanda aka ce "I don't have a Lotus Bank account." So zamu buɗe account ne saboda ba mu da shi, zamu danna akan tsakiyar nan kamar haka. Dan ka danna zai buƙaci ka buɗe, dole sai ka da BVN da ko kuma national ID card. Zaka danna open with BVN kamar da kuke gani. So dan ka zaɓa open with BVN kamar da kuke gani, zai kawo maka inda zaka yi putting na wannan form din. Abu na farko, zaka zo ka sa BVN naka a nan gurin page na farko, zaka zo ka sa NIN number naku a nan gurin. Nan kuma sai ka sa phone number, number da ka tabbatar ka an yi linking din BVN ɗinka da ita, kasancewar banki ne. Nan kuma sai ka sa email address wanda za a iya turo maka statement ba tare da an yi cajin kuɗi ba, a dinga tura maka statement ta email, kamar duk wani transaction da kai zaka dinga samun bayanai a cikin email naka. So dan ka ɗan yi scrolling down kuma zaka ga ina aka ce full resident address. A wajen da aka rubuta full resident address ɗin nan kamar da kuke gani, zaka zo ka putting din address ɗinka cikakke, kamar da kan jihar ka, local government ɗinka da dai inda kake zaune, ka sa address ɗinka cikakke a gurin da aka rubuta put your residential address ɗin kamar da kuke gani. So anan zaka sa. Nan kuma ina aka ce occupation kamar da kuke gani, zaka zo ka rubuta wata sana'a da kake da ita, kowace kalar sana'a da kake da ita zaka zo ka sa shi. Anan kuma sai ka zaɓi date of birth. Date of birth ɗinka ya kasance ya daidai da national ID card naka ko kuma BVN naka. Sai ka zo ka confirming ka abin da suka da zaɓi country na ƙasar ka. Misali zaka zaɓi ƙasar ka, misali akwai ƙasashe da dama da zaka yi amfani da shi. Ni da yake ina Najeriya, zan zaɓi Najeriya kamar haka. Sai ka ɗan yi scrolling kamar da kuke gani. Dan ka ɗan yi scrolling down, nan gurin da aka rubuta state resident ɗin, sai ka zo ka zaɓi state ɗinka kamar da kuke gani. So sai ka zaɓi state ɗinka, jihar ka. Nan kuma sai ka rubuta local government ɗinka a nan gurin. So wannan branch ɗin na ƙasar nan zaka iya zaɓen branch kamar da kuke gani, zaka iya zaɓen branch, amma dai optional ne. In ka ga dama zaka zaɓa, kuma ka ga dama ba ka zaɓa wannan branch, select branch ɗin nan. So a wajen wannan referral code ɗin, shi da abu mai muhimmanci dangane da wannan bidiyo. Zaka zo ka saka wannan referral code ɗin da kake gani a jikin screen. Zaka zo ka saka wannan lambar a matsayin referral code wanda da ita ne zaka iya samun bonus, kai ma ka samu damar samun kuɗaɗe a cikin wannan branch ɗin na Lotus Bank. Sai ka zo ka sa wannan referral code ɗin, ga nan 090 36 090 36, sai ka sa 15 60 32. Ka tabbatar ka sa wannan referral code ɗin domin shine abu mafi mahimmanci da za ku gani. Dan ka gama cike bayanan ka, sai ka zo ka danna inda aka ce validate your BVN ɗin nan. Validate your BVN ɗin nan shi za ka danna. So dan ka danna kan validate your BVN, so kamar da kuka gani gashi nan yana running. Bara mu jira ya gama running kamar da kuka gani. So bara mu jira ya buɗe mana.
So dan kana kan validate, zai fito ma da bayanan BVN naka, zai tura maka verification code a sai ka ɗauka kai copy kamar da kuke gani. Sai ka zo ka paste nashi a nan gurin kamar da kuke gani. Gashi na sa, sai na danna continue. So dan kana continue kamar haka, za ka jira dan gama running. So bara mu jira ya gama mana kamar da kuke gani. So in har bayanan ka sun yi daidai, zai kai ka step 2 inda za ka ƙara cike bayanan. Ga nan suna mana welcome, mun fara creating na account ɗin mu. Ga nan muna level 2 kamar da kuke gani, level 1 to 3 kamar da kuke gani. So a nan gurin za mu creating na password wanda za mu yi amfani da shi a cikin wannan bankin kamar da kuke gani. Ka sa password mai ƙarfi wanda zaka kasance banki ne. Zaran ka sa password, sai ka zo ka maimaita wannan password din a nan gurin. Sai ka maimaita transaction password, sai ka zo ka sa a nan gurin. A security question zaka amsa wasu tambayoyi. Security question da zaka zaba wannan in ka manta waya zaka iya dawo da shi. Misali Zaka iya sa security question ɗinka. Misali za a ce "What is kaza?" Sai ka zo ka amsa kaza kaza, abin da ka zaba. Misali in ka zo zaka canza wa shi zaka zaɓa, sai zaka yi amfani da shi wajen recovery ɗin account ɗinka. Misali bara mu cike yanzu. Da an ka danna, sai ka danna submit. Da an ka danna akan submit, zaka jira shi kaɗan ya kai ka step 3. Kamar da kuke gani, zai buƙaci kai creating na transaction password wanda zaka yi amfani da shi wajen tura kuɗi kamar da kuke gani. Sai ka zo ka yi setting na transaction password. Misali zan sa wannan pin ɗin kamar da kuke gani. So dan ka sa, zai buƙaci ka danna ina ka ce, ko in kana so ka sa thumbprint, sai ka zo nan aka ce "Use touch ID" ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Dan kana zaka dan jira, sai ka danna next kamar da kuke gani. Dan kana akan next, zai buƙaci ka maimaita wannan pin ɗin da ka sa kamar haka. Sai ka danna enable security kamar da za ka ga yayi "Congratulations, your transaction pin has been created successful." Shikenan, ka yi creating transaction pin successful. Sai ka danna cancel kamar da kuke gani. Sai ka ɗan scrolling ka ɗan karanta time and condition nasu a domin ka samu damar wucewa. Sai ka danna idan ka yarda da wannan dokokin nasu, sai ka zo ka danna ina ka ce "I accept" ɗin nan. So sai ka danna akan "I accept" kamar da kuke gani. Sai ka danna continue. Dan kana akan continue, zai ce maka "Welcome to Lotus Bank" kamar da kuke gani. Sai ka danna allow kamar da kuke gani. So ga account number nan sun ba mu wanda za mu yi amfani da shi. Sannan kuma ba za mu samu damar saka kuɗi masu yawa ba, kasancewar tiyata wanda suka ba mu a account ɗinmu. Muna da damar da za mu transfer limit ɗinmu na 50,000. Sannan kuma za mu iya cire 50,000 a kowane rana. Sannan kuma za mu iya saka 50,000 a rana kenan. Sannan kuma abin da za mu iya cire, abin da za mu iya saka total shine 300,000 a ciki. So za ka danna cancel kamar da kuke. Kana akan cancel, sai ka zo ka log in na account ɗinka kamar da kuke, sai ka sa phone number ko email address ɗin da ka yi amfani da shi wajen register. Yanzu mun yi amfani da lambar waya ne, so za mu zo mu sa, misali mun yi amfani da lambar waya ne da kuma email. So duk ɗaya abin da muka sa daga ciki, za mu yi log in na account ɗinmu kamar da kuke gani. Za mu zo mu sa lambar waya kamar haka. Za mu sa lambar waya kamar haka kamar da kuke gani. An kana kan log in, zaka jira dan gama running kamar da kuke gani. So bara mu jira ya buɗe muna. So ga ya nuna muna account din mu mun yi log in successful. So ga nan kamar da kuke gani, ga ya ce "Tap to learn more" kamar da kuke gani. Zaka iya danna shi, zaka kuma ka iya haka ka dan jawo ka dan ga wasu features na shi wannan bankin kamar da kuke gani. So ga za mu danna cancel. So game da kuke gani, ga account nan sun
Za ga sun baka account number a nan sama kamar da kuke gani. Ga account number na wannan sun ka ban da adadin balance naka a nan ƙasa. Za ka ga balance naka ko nawa ne. Hanya ta farko da zaka bi ka samu kuɗi, na faɗa maka wannan sabon banki ne wanda suke neman jama'a sosai. So sai ka zo ka danna inda aka ce abin nan refer and ɗin nan a domin ka gayyato musu. Duk mutum da idan ka gayyato, zaka kana da ₦500 as a commission. Sai ya register kamar yadda kai ma kai, ka nuna mai da kamar yadda kai register, shi ma ya zo ya haka. So zaka samu commission na ₦500 ɗin kamar da gani. Sai ka danna inda aka ce refer and ɗin kamar da gani. Wannan shine referral link naka wanda zaka kwafa, wanda zaka je kai share zuwa ga yan uwanka. Sai ka amfani da, ko kuma ka tura mai wannan referral kuɗin ya amfani da shi kamar yadda kai register, kai ma instantly zaka samu wannan commission da suke bayarwa. Sannan kuma adadin referral naka zaka same shi a nan sama. So zaka samu adadin referral ɗin da ka gayyato, ko mutum nawa ne, ka ₦500 500. So wannan baya buƙatar ka gayyato a ce ka gayyato mutum 30 ko sama da haka kafin nan ka iya cire kuɗi. In ka gayyato mutum da instantly zaka cire kuɗin ku kamar yadda zan nuna mana a wannan bidiyo. So idan ka gayyato mutum ɗaya ko biyu kamar haka, zaka zo ka ɗan dawo dashboard. Ni yanzu ina da referral mutum, na gayyato mutum huɗu kamar da kuke gani. So ga zan buɗe muku balance na ku gani, za mu zo mu cire su kuma a cikin. Sannan kuma wannan banki zan muna ƙarin bayani dai sosai akan shi kamar da kuke gani. Na yi invite na mutum huɗu kamar da kuke gani. Sai ka zo ka danna inda aka ce transfer. So zaka zo ka danna inda aka transfer domin ka samu damar cirewa kamar haka. Da an kana akan transfer, zaka zo ka saita bankin da kake so ka cire. Misali idan irin Lotus to Lotus ne kamar da gani irin ɗaya, idan wannan bankin to wannan bankin ne, so zaka zaɓi na farko ne. Idan kuma Other Bank ne kamar da gani, zaka zaɓi na biyun. Da yake mu ba wannan banki za mu tura ba, wani banki ne daban, za mu zo mu zaɓi inda aka ce to other bank ɗin kamar da gani. Za mu zo mu danna shi kamar haka. Da mun danna akan to other bank, za mu zo mu sa account number wanda za mu tura ma kuɗin. Misali PalmPay ne, za mu sa account number namu na PalmPay kamar da gani. Sai mu zo mu sa 65661. So idan ka cika account number naka, zaka zo ka zaɓi select bank, bankin da kake so ka tura ma. Sai mu zo mu searching din PalmPay kamar da kuke gani a nan gurin. So za mu searching din PalmPay. So ba mu searching din PalmPay kamar da kuke gani, PalmPay. So ga PalmPay ne ya fito mana kamar da kuke gani. So ga nan yayi mana validating din sunan mu kamar da ga sunan account namu nan ya fito. So za mu zo mu cire kuɗin da za mu tura. Misali duka muke so mu cire 2,000, so sai mu zo mu sa ₦2,000 kamar da kuke gani a nan gurin. Ga 2,000 na nasa. So zaka iya sa misali kamar a generation, sai ka zo ka sa optional ne, amma zaka iya sa misali zan rubuta Uzairu, ko ka sa ko baka sa ba za su je kuɗin ka. So misali zan rubuta Uzairu kamar da kuke gani. Sai zo in danna save domin ya min save na receipt. Misali zan kunna wani abun a domin ya min receipt na receipt. Sai in danna continue. Da na danna continue, wannan lambobin da kake creating na transaction pin shi zaka sa. Sannan kuma ba sa ɗaukan charges kamar da kuke gani. Sai ka zo ka sa wannan pin din naka misali kamar haka. So ga na sa pin ɗina kamar haka. Dan danna send money. Dan danna akan send money, shikenan zan je su saka min wannan kuɗin nawa. So bara mu je.